بسم الله الرحمن الرحيم. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون؟ أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟ أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم له البنات ولكم البنون؟ أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟ أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟ أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون. أم لهم إله غير الله؟ سبحان الله عما يشركون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shi ne ya haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a na nan cikin garin Dutsen jihar Jigawa, a wannan rana ta Laraba, wanda yau 3 ga watan 3 shine watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzo alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda kuma ya dace da 27 ga watan 8 miladiya 2025. Wannan zama namu shine zama na 57 a cikin tafsirinmu na mako-mako. Muna cikin sura ta 52, Suratul Tur, wanda jerin waɗannan ayoyi an karanta waɗansu daga cikinsu kuma har inda aka tsaya a rana ita yau, amma lokaci ya mana halinsa. Allah subhanahu wata'ala ce am khuliqu min ghairi shay'in, shin ko an halicce su ba ta wani abu ba, ba ta hanyar wani abu ba? Am humul khaliqun, ko su ne ma masu halitta? Am khalaqus samawati wal arda, koko su ne suka halitti sammai da ƙasai? Am bal la yuqinun, a su ba sa sakankancewa. Am indahum khaza'inu rabbika am humul musaytirun, ko a'a taskokin Ubangijinka a hannunsu yake, ko su ne masu ikon faɗa a ji? Am lahum sullamun yastami'una fi, koko suna da wani tsani wanda ta shine suke saurarowa? Falyati mustami'uhum bisultanin mubin, to shi wanda zai juwo masu ya zo masu da wata hujja bayyananniya. Am lahul banatu wa lakumul banun, ko kuma shine yake da 'ya'ya mata, ku kuma masu 'ya'ya maza? Am tas'aluhum ajran, ko kana tambayar su wani sakamako ne? Fahum su min magharamin muthqalun, saboda wannan bashi abu ya nauyi gare su.
Am indahumul ghaibu, ko kuma ilimin gaibu yana wajensu, fahum yaktubun, saboda haka suke rubutawa. Am yuriduna kaida, ko kuma wani makirci suke nufi? Allazina kafaru humul makidun, kafirai su ne wanda makircin su yake karewa a kansu. Am lahum ilahun ghayrullah, koko suna da wani abin bauta ne banda Allah? Subhanallahi amma yushrikun, Allah ya tsarkaka daga barin abin da suke hadawa da shi. Na ambata mana cewa idan muka duba wannan tambayoyi am am am, an jero su su 15. Al-Imam Ibn Atiyya rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa Al-Muharrar Wajiz ya ce wannan abubuwa da Allah ya zano, to an kare gudunsu akan duk wani abin da za su yi hujja da shi na rashin yin imani da manzo alaihi salam da watsi da ainihin risalarsa, kamar yadda mun so ma bayani a kai. Ayar da muka tsaya rana ita yau, Allah ya yi musu tambaya, na ambata mana gaɓoɓi ne guda uku, biyu korarru, gaba ɗaya tabbatacciya. Shin an halicce su ne ba tare da wani mahalicci ba? Amsa shi ne a'a. Ba yadda za a yi ka ga ɗan adam ko dabba ko wata halitta ta Allah ka ce wannan babu wanda ya yi ta. Ba za ka ga kujera ko teburi ka ce wannan kujera babu wanda ya ta, kawai aka ganta a matsayin kujera, ballantana mota ko babur ko duk wata na'ura da muka sani. To in abun haka yake a jikin abubuwanmu na yau da kullum, wanda babu wata halitta kamar da muka sha faɗa da ta yi kama da ta Allah. Kun ga Allah ya ƙalubalanci duk duniya, yake cewa ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Ya ku duk mutane, an buga wani misali, ku kasa kunne ku ji shi da kyau. Wanda kuke bautata mawa ba Allah ba, Allah bai ce la ya khaluquna ba, sai ya ce lan ya khaluqu, ba za su taba iya halitta kuda ba, kuma ko da duk sun taru su yi shi ba za a iya ba. Kila wani ya ce ya ga yan abubuwa na halittu da ake yi yanzu, ga ɗan adam yana ɗauka kaya, yana dako, yana wane ne da sauransu. Eh, an yi wannan yan kame-kamen. To amma muna so a yi mana ɗan adam yana ƙarami, yana ci, yana sha har ya girma. In aka yi wannan, to an yi aiki da Allah. Kuma ya zama zai ji yunwa, zai ji kishirwa, zai yi dariya, zai yi kuka, zai yi tsuguno. Ba wanda ya yi wannan. Allah shi kaɗai zai yi wannan. To Allah subhanahu wataala sai ce amhumul khaliqun, to ko kuma su ne suka yi halitta su da kansu? Shi ma wannan korarre ne, saboda duk wani daga cikin mu akwai lokacin da babu shi. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kowanne mu akwai lokacin da babu shi, duk na mana misali akan wannan. To in ya zama babu kai, to ya akai kuma ka samar da kanka da kanka tunda babu kai? A ce babu ta samar da akwai babu. To abu na uku shine akwai wanda Yesu, shine Allah subhanahu wataala. To sai Allah ce am khalaqus samawati wal arda. To shikenan, ko kuma su ne suka halicci sammai da ƙasai? Duk lokacin da mutum ya samu wata isa da ƙwarewa da gwanancewa, to shi zai sa ya fasa kai ya nuna shi ma ya isa. Duk wanda ba shi da abin yi, ba shi da kataɓus, ba shi da bakin magana. Allah ya faɗa ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Tabbas halittar samai da ƙasai ita ce mafi girma sama da halittar mutane. Na sha ba mu misalin abin da malamai suka faɗa na girman sama da kuma tazaran da take tsakanin sammai, ba sai na sha maimaitawa ba. To yanzu mu ɗin nan, mu mutane da muke kai, kamace hadda dabbobi da ƙwari da kowa da kowa da Allah ya akan ƙasa mai rai. Wala Allah faɗin ƙasan nan guda ɗaya da muke kai, ba lalle ba ne mu ci kashi ɗaya akan gomanta, kai kashi ɗaya ma akan ɗarinta. Duk wannan yawan namu da ake gani, ƙasa kaza tana da population kaza, ƙasa duk a dun kai har da wanda duk suka mutu su dawo. Ina tabbatar mana ɗan abin da muka ɗauka a wannan ƙasa ta Allah ɗan tsuki ne, kamar a ce kila wani ɗan faifai wani Allah a cikin masallacin nan ko a cikin garin Dutse. To kenan ashe wannan ƙasar da muke takawa ita kanta ta fi mu in an haɗe mu gabaki ɗaya. To sai Allah ke to ko kuma su suka halicci sammai da ƙasai saboda jin sun isa sun ƙware, karansu ya kai tsaiko, shi ya sanya ya zama suke tawaye ga saƙon Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce a'a, bal la yuqinun. Rashin imanin su ba dan sun isa lissafi ba, ba dan sun kai karan kaɗa miya ba, kawai rashin ilimi tabbatacce shine ya sa su wannan halin. Al-yaqin shine al-ilmul jazim, ilimi wanda yake a yanke, babu tababa, babu shakku. Yanzu da za a tambaye ka ya sunanka, zaka ce sunana wane. Ya sunan garin nan, sunan garin nan kaza. Ya sunan ƙasar nan, sunan ƙasar nan kaza. Kaga baka tababa. To kaga yaqini ne sunan ka wane, yaqini ne sunan garin nan kaza, sunan ƙasar nan kaza, sunan jihar nan kaza. To Allah sai ke cewa ba su da yaqini, rashin yaqini shine ya sanya ba su yi imani da saƙon Allah subhanahu wataala ba. To sai aka tsallaka aka ce am indahum khaza'inu rabbika. Al-khaza'in jam'in al-khazina. Al-khazina shine taska. Misali akwato a saka wani abu ya zama taska, ɗaki wani mazubi ya zama cewa taska ce. To sai Allah ce am indahum khaza'inu rabbik. Wannan aya malamai sun yi mata fassarori biyu, akwai dunkulalliya, akwai kuma keɓantacciya. Ma'anar ta farko, am indahum khaza'inu rabbik, to ko kuma duka taskokin Ubangijinka mallakar su ne, nasu ne. Taskokin Allah daga ciki akwai ilimi, akwai arziki, akwai lafiya, akwai dukkan wani abin da ɗan adam zai buƙata. To yanzu wannan inkari da suke wa manzo alaihi salatu wassalam, taskar Allah ta ilimi tasu ce, sun sami ilimi sun tumbatsa irin ilimin manzo alaihi salam, shi yasa ba sa da buƙatar nasa ilimin. Wannan ne kai su wannan matsayin? Amsa shine a'a, ba su da wannan. Ko ilimin wanda yake ƙarami daga cikin sahabbai ba su da shi, balantana manyan sahabbai, balantana ilimi na manzo alaihi salatu wassalam. Ko kuma a'a, wata wadata ce Allah subhanahu wataala ya ba su katafariya da dukkan abin da suke buƙata, shi yasa suke ga sun fi ƙarfin rusuna ma Allah. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mutum yakan yi tashin karan hanci, ya takabburanci saboda ya ga cewa ya wadata komai maya maya, to zai nuna isa. To su ɗin nan ba su ma san kansu ba, ballantana kuma su san sauran abubuwa. Kaga amsa shine ba su da wannan. Taskokin Ubangiji subhanahu wata'ala ba nasu ba ne ba. Kuna ganewa? Ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu, am indahum khaza'inu rabbik, ko kuma taskar Allah ta alherin sa na annabta da yake baiwa waɗanda ya ga dama a cikin annabawansa, ko tasu ce, shi ya sanya suke ganin ba haka ya kamata a yi ba, ga yanda ya kamata a yi. Allah subhanahu wata'ala ya masu wannan tambaya, kuma ba a wannan ayar kaɗai ba. Akwai ayoyi da suka nuna cewa daga cikin ƙwafarsu da rashin imaninsu suna so su nuna zaɓinsu yana gaba ga zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ganewa? A cikin suratul Zukhruf Allah ke ta wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
Salace ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhuriyya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah subhanahu wata'ala ya kaito mana abin da suke faɗa, suke cewa laula nuzila hadha alqur'anu, in har imani ake so mu yi, me yasa ba a sauke wannan alqur'anin ba ala rajulin min alqaryatayn azim, ma'ana kenan ala rajulin azimin min alqaryatayn. Me yasa ba a sauke wannan qur'anin ga wani babban mutum ba, ko dai a Makka ko kuma a Ta'if? Malaman tafsiri suka ce a nan suna nufin Al-Walid ibn Mughira, tunda yana daga cikin manya-manyan mutane a Makka, ko kuma a Ta'if Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Suka ce to in dai so ake ayi imani, ya ga manyan mutane wanda kowa ya sallama musu, ba za a sauke musu alƙur'anin ba sai marayan gidan Abdul Muttalib, shi za a sauke mu alƙur'ani. A wata ayar ma suke cewa a unzila alaihi dhikru min bainina, yanzu a duk taron nan namu shi za a sauke wa alƙur'ani, duk a kalle mu a faɗa mana ƙasa a ido a ce shi ne annabi. Ma'ana su suna ganin cewa zaɓinsu shi za a gabatar ba zaɓin Allah ba. Alhali ɗan adam yana da zaɓi, Allah yana da zaɓi. Idan zaɓin ka ya ci karo da zaɓin Allah, to zaɓin ka ya yi wanwar, ko ka so ko baka so ba. In Allah ya zaɓi abu, kai ma a zuciyarka ka zaɓi wannan abun, to kaga zaɓin ka ya dace da me? Da zaɓin Allah. To a lokacin wannan abun zai tabbata. Amma duk yadda za ka yi ƙwafa ka so abu, wannan zaɓin ka ne, to shi ma Allah haka ya zaɓa? A'a. Hausawa suna cewa wai kare aka so da gwaiwa Allah ya ba rago. An gane ku? To saboda haka su a nan suna kwafar, suna ganin annabtan nan da Allah subhanahu wata'ala ya ba manzo alaihi salatu wasalam ba a ɗora ta a mahallinta ba, ba a ɗaura ta a inda ya zamo ta dace ba. Kuna ganewa? Shi Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah subhanahu wata'ala shine yake zaɓen waɗanda ya ga dama daga cikin mutane ya naɗa su a matsayin manzanni a cikin mala'iku, a daga cikin abin nan, daga cikin mala'iku sannan daga kuma cikin mutane. Kun ga mala'ika Jibrilu alaihi salam jakadan Allah ne subhanahu wata'ala, dan aiken Allah ne subhanahu wata'ala. Kusan dukkan annabawa da Allah subhanahu wata'ala ya turo, to mala'ika Jibril alaihi salam shine ke kawo musu wahayi. Kun ga a nan Allah ya zaɓi mala'ika Jibrilu akan wannan manƙaba, akan wannan matsayi. Muna ganewa? To saboda haka sannan a cikin mutane Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba shi annabta. Kaga zaɓin wane ne? Zaɓin Allah subhanahu wata'ala wanda ba haka su suka so ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Allah ya ce wa manzo alaihi salam wa rabbuka, Ubangijinka, yakhluqu ma yasha, shi yake halitta abin da ya ga dama, ba abin da ku kuke so ba. Sannan wa yakhtar, kuma ya zabi abin da yake so ya zaba. Allah ba kai ne zaka bashi zabi ka ce zabi kaza ba. Duk lokacin da Allah ya zabi kaza, to sallama masa cewa wannan zaɓin da yayi shine ya san hikima. Wani mai hikima ke cewa Yuridul mar'u an yu'ta munahu wa ya'aba Allahu illa ma arada. Duk inda ɗan adam yake yana so a bashi duk burin da ya burantaka, amma Allah ya ƙi sai abin da ya so. To ba wai ma gama garin ɗan adam ba, wala Allah annabi zai so wani abu, amma Allah ba haka ya hukunta ba. Mu ɗauki lokacin da manzo alaihi salatu wassalam yake baƙar addu'a ga waɗansu daga cikin mushrikan Qurayshawa na lokacin kafin su musulunta. Akwai Safwan ibn Umayya, akwai Suhail ibn Amr da makamantansu. Manzo alaihi salam yayi masu baƙar addu'a, Allah sai ya ce masa laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Lamarin ba a hannunka yake ba. In Allah ya ga dama ya musu azaba, in ya ga dama ya karɓi tubansu, su dai sun yi zalunci. Me ya biyo baya? Wayannan da manzon Allah ya yi nassi akan su, yi musu bakar addu'a, duk sun shiga addinin musulunci, suka zama manyan sahabbai, suka hidimta ma addinin musulunci. Wannan gaba me za ta nuna mana? Tana nuna mana ashe muradin Allah shi ke tabbata. Muradin ɗan adam wata ran ya tabbata in ya dace da muradin Allah, wani lokacin ba zai tabbata ba idan bai dace da muradin Allah subhanahu wataala ba. To wannan gabar, ya kai dan uwan musulmi, duk lokacin da ka fahimce ta zaka samu sauƙin rayuwa, zaka samu sauƙin kwafa da mita, zaka samu sauƙin zargin Allah na ya ɗora kaza a mahallin da kai kake ganin bai dace ba. Wani zaga Allah ya zo ya bashi kuɗi maya-maya, wani kamar ya haƙa kabari ya binne kansa. Yanzu wannan ba ƙauyen shi Allah zai yi ma wannan arzikin, mun fa san shi, turin kura yake a da, dako yake a da, kaza yake a da, yanzu shine Allah zai ma wannan. To zaɓin ka ko zaɓin Allah? Zaɓin Allah ne. Wani matsayi Allah zai bashi, wani ya ji kamar ya sama sama ya faɗo ya fashe. Ya za yi Allah ya bashi kaza, duk muna nan kusuwa? Allah ka datar da mu. To shi ya sanya a nan Allah kita am indahum khaza'inu rabbik, koko taskokin Ubangijinka a hannunsu suke, shi yasa suke ganin manzo alaihi salam bai dace da annabta ba, wani wanda suka zaba shi ya dace. Am humul musaytirun, ko kuma a'a su ne masu faɗa aji. Anan malaman tafsiri suka ce Allah ya ambaci abubuwa guda biyu, ko dai al-mulku tam, am indahum khaza'inu rabbik, ko kuma taskokin Ubangijinka nasu ne. Kaga kenan mallakar su istiqlalan. Akwai abin da zai zamo kai ka mallake shi, to kuma zaka iya ba wani dama yayi abubuwan da ya dace. To ko kuma a'a ba su mallaka ba, am humul musaytirun, to ko kuma a'a duk da ba su mallaki taskar Allah ba, to amma ya ba su daman faɗa aji. Kaga ba ɗayan biyu, ba su mallaki taskokin Allah ba, sannan kuma bai ba su daman cewa su ne za su yi da su ga dama ba. Kaga a nan kaman ana nuna musu wancan tunanin naku na cewa manzo alaihi salam bai dace ya zamo annabi ba, to ba ku mallaki wannan ba, kun ba kwa da wakilci ainihin akan wannan. Allah ya dace da mu. Amin amin. To sai Allah yake cewa am lahum sullamun yastami'una fi, koko suna da wani tsani wanda suke jiwowa, suna jin labarun sama ta hanyar wannan tsani. Malaman tafsiri suka ce kamar wannan ayar mai da martani ne akan gaɓoɓi guda biyu da suka gabata. Suna cewa sha'irun natarabbasu bihi raibal manun, sannan kuma Allah kita am yaquluna taqawwala. To kenan da suke cewa natarabbasu bihi raibal manun, mu jira masa musibin zamani ai zai mutu, to sun taka sun hau Sun ga a rubuce shi zai fara mutuwa kafin su? Ba su da wannan ilimin. To da suka ce huwa allazi taqawwala alqur'ana ala Allah, shine ya kirkiro alqur'ani ya danganta zuwa ga Allah. Nan ma sun taka sama sun kallo sun gano cewa ba Allah ne ya turo shi ba, kirkirowa yayi? Babu. Ko ku a'a sun taka sun hango a cikin abin da Allah ya tabbatar, wane ya cancanci annabta, wane ya cancanta, wane ya cancanta, shi manzo alaihi salam bai cancanta ba kuma an bashi. Sun taka sun gano wannan? Babu. To Allah ce am lahum sullamun, koko suna da wani tsani yastami'una. Kun ga a nan sai aka kawo abin da sigar jam'i, yastami'una fi. Malaman tafsiri suka ce duk lokacin da wani mutum ya zama wakili ga wa'insu mutane da zai kawo wani labari da suke buƙata, to za a yi ambaton wannan siga wato ainihin da uslubi na jam'i. Kun ga domin sai aka ce falyati mustami'uhum. Kun ga almustami mufradi ne, mustami'un jam'i, ba ce falyati mustami'uhum ba ce haka ba, sai aka ce mustami'uhum, domin a nuna cewa wakili idan nagartacce ne an yadda da shi, to duk abin da ya kawo labari ga wanda suka wakilta shi za a karɓi wannan labarin 100%. Dan ba wai dole ba ne ba idan abu ya tashi sai an tura mutane da yawa sannan za a iya gaskata su. To Allah sai yi wannan tambayar, yake ta am lahum sullamun, shin suna da wani tsani ne wanda manzo alaihi salatu wasalam ya faɗa masa cewa daga sama aka yi masa wahayi, kuma haka ne. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Allah ya ambaci al-inzal at-tanzil, Qur'ani daga sama Allah ya saukar da shi. To tunda daga sama Allah ya saukar da shi, to sun samu wani tsani da suka taka har suka je sama suka gano cewa manzo alaihi salam ba annabin gaskiya ba ne, ba Allah ne ya aiko shi ba, abin da ya zo da shi ba gaskiya ba ne ba, shi yasa suke inkari akan sa. Amsa shine a'a, ba su isa su yi ba kuma ba su yi ba. Allah subhanahu wataala sai ce to in haka ne falyati mustami'uhum bi sultanin mubin. Idan haka ne suna da wanda zai je ya jiwo musu labari daga sama, to shi wannan mai jiwo labarin daga sama ya zo masu da wata hujja mabayyaniya da ta nuna cewa abin da ya faɗa masu gaskiya ne. Kamar me? Yadda manzo alaihi salatu wassalam ya ba da labarin al-mughayyabat. Kun ga manzo Allah ya faɗi abubuwa wanda ba su faru ba kuma suka faru. Wannan ba za ka iya lissafawa ba. A zamaninsa alaihi salam da ma bayan wafatinsa ya faɗi abubuwa wanda Allah ya bashi labari suka faru, kowa ya gani bayan wafatinsa, kuma suka ci gaba da faruwa, kuma za su ci gaba da faruwa ila yawmil qiyama. To shi wannan wakilin nasu da zai je ya jiwo masu cewa manzo alaihi salam abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, to yadda manzo Allah ya zo da hujja mabayyaniya ya faɗi abu aka ga ya faru, to shi ma ya faɗi wani abu a ga ya faru. Kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. A nan wasu daga cikin malamai suka ce ita wannan ayar ba ta kore abin da yake faruwa ba na istiraqus sama, wa anna kunna naq'udu minha maqa'idan lis-sam' faman yasmi al'ana yajid lahu shihaban rasada. Kafin zuwan manzo alaihi salatu wassalam, shedanu sun kasance wannan ya taka wannan, wannan ya taka wannan, suna jiwo tattaunawar mala'iku na wa'insu abubuwa. Kamar yadda hadisi ya nuna, idan shedanu wannan ya taka wannan, wannan ya taka wannan, to idan ya ji abu ɗaya na gaskiya daga bakin mala'iku, to sai ya zo sai ya ƙara ƙarya 99, sai ya faɗa wa bokansa. To idan wancan abin da ya ji mala'iku sun tattauna ya faɗa wa boka, boka ya faɗa wa mutane, aka ga ya faru, to sai a ce to wannan 99 ma duk gaskiya ne, alhali kuma shaci faɗi ne, ainihin ƙarya ne. To wannan ayar bata kore cewa wancan yana faruwa ba, amma akwai bambanci tsakanin wannan da wancan. Wannan aljanu ne suke satan jin wani abu da mala'iku suka tattauna wanda Allah zai wanzar a ban ƙasa. Shi kuma wannan ayar tana magana akan aje can daga inda manzo alaihi salam ya ciro su ma su cira to su zo da bayani akasin abin da ya faɗa. Kaga wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kaga wannan shi ma ainihin korarre ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah subhanahu wataala sai ya ce am lahul banatu wa lakumul banun. To ko shine mai ƴaƴa mata, ku ne masu ƴaƴa maza. Anan sai aka gabatar da abin da haƙƙinsa gabatarwa, wato jinkirtarwa. Kenan sai aka ce am lahul banatu, ba a ce amil banatu lahu ba, ba a ce haka ba. Sai aka ce am lahul banat. Koko shi kadai ne yake bantu da ƴaƴa mata. Ta'ala Allahu an qaulihim uluwan kabira. Suna cewa al mala'ikatu banatullah. Wannan kazamin zance, wai mala'iku ƴaƴan Allah ne, ƴaƴa mata. Allah ke cewa alakumuz zakaru wa lahul untha tilka idhan qismatun dhiza. Yanzu ku ne masu ƴaƴa maza kuka zaɓa ma kanku maza, kuma kuka danganta ƴaƴa mata zuwa ga Allah. Wannan rabon zalunci ne, ka raba ka raba ka so mazaɓa. Ai inda rabon gaskiya ne kai sai ka ce to kowa ya ɗauka, bayan kowa ya ɗauka kai kuma sai ka ɗauka, amma kana rabawa kuma sai kai sauri ka ɗauka, to akwai wani ƙulli a cikin wannan rabon naka. To sai malaman tafsiri a nan suka ce su daga cikin wautarsu sai suke cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne, kuma sai suka danganta cewa wato ainihin mata ne, wal iyadu billah. A nan Allah subhanahu wata'ala bai danganta wa kansa hatta mazan ba. Allah ta'ala la yunsabu ilaihi alwalad albatta. Takadu as-samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Sama ta kusa ta tsatsage, ƙasa ta kekkece, duwatsu su dandake, saboda an danganta ɗa zuwa ga Allah subhanahu wataala. To wannan ma a ce a danganta wanda suke gani mai daraja, ballantana abin da suke gani koma da baya, tunda su suna ganin ‘ya'ya mata su ne koma da baya. Wa idza bushira bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayumsiku ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Allah subhanahu wataala yake cewa duk lokacin da aka yi wa ɗayan su bishara da ya mace, shi fa a matsayinsa na Allah ne ya halicce shi, ba shi ya halicci kansa ba, kuma bai da zaɓi, yadda ya gan shi na haka Allah ya so. Ƙila da zai so ya ɗara haka a yanayinsa, amma aka yi shi haka, ko ya so ko bai so ba. To wai kuma shi zai zaɓa ma Allah, kuma shi ya zaɓa ma kansa. To Allah ke ta duk lokacin da aka yi wa ɗayansu bishara da cewa an haifa maka ya mace, to zai wuni a turbune, ransa a ɓace, ya dinga shawarwari, a yumsikuhu ala hunin, yanzu ya riƙe wannan ya mace ta fuskan wulakanci, ba kula, ba ciyarwa, ba shayarwa, ba duk wani tagomashi, am yadussuhu fit turab, ko kuma ya je ya binne ta ma, wanda wannan ya sha faruwa kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa. To Allah subhanahu wataala sai ke cewa alakumuz zakaru walahul untha. Kuma ku duba usulubin Alqur'ani can yanda aka koro ana ta bayani na gaiba, kun ga an aka ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard bal am indahum, amma sai aka ce alakum, sai aka kawo kuma kaful mukhatab, wato usulubin Alqur'ani. Saboda idan aka tawo a bisa usulubi ɗaya, wani lokaci sai mutum ya samu sa'ama, sai ya samu gundura. To amma ana cikin gaiba sai a dawo khitab, ba a ce alahum ba, duk da akwai wannan a cikin Suratul Safati. To amma anan sai aka ce alakumuz zakaru, yanzu ku ne ya zama koko abin nan haka ne ko amlahul banatu, kai amlahul banatu walakumul banun, kaga ba a ce walahumul ba, walakumul banun. Anan sai malamai suka ce ayar bata kore masu su haifuwar ‘'ya'ya mata ba, ai sun san suna haifar su. Nan da aka ce am lahul banatu kenan zalla, shi ba za a taɓa danganta masa namiji ba, amma ku kuma wala kumul banun, kuna da maza da ma ƙarin ainihin ‘ya'ya mata, tunda kuna haihuwarsu kuma ta matan ma kuka haifi ‘ya'ya maza. Amsa shine a'a, saboda Allah yana cewa a shahidu khalqahum, shin sun halarci halittan mala'ikun ne har suke cewa ‘ya'ya mata ne? Kalla, ba su halarta ba. Bil munasaba, islamiyoyinmu kamar yadda muka sani, idan ana maganan mala'iku sai a ce ba maza ba ne ba mata ba ne. To kai dai ka ce ba mata ba ne, ka tsaya iya nan. Allah ya kore cewa ‘ya'ya mata ne, amma bai yi magana akan maza ne ko ba maza ba. Ka tsaya inda Alƙur'ani ya tsaya. Yawa, kada ka jawo shirgin da ba za ka iya ba. Allah ya datar da mu. Amin, amin. Sai Allah ke cewa am tas'aluhum ajran. To kuma ga wata babban magana. An kira su sun ki zuwa, an hana su sun ki bari, an umarce su sun ki aikatawa. Am tas'aluhum ajran, to ko wata lada ko kuma wani kuɗi, wani sakamako kake tambayar su, ka ce ba wanda zai zo wa'azinka sai ya yanki tikiti ya biya. Yanzu da aka shigo masallacin nan, nawa nawa kuka yanki tikiti? Tikitin shigowa ba wanda ya yanka. Ka zo ma ba a san ka zo ba, ka fita ba a san ka fita ba. Wannan yana daga cikin yanke hanzari da Allah ya yi ta fuskar addini. Na faɗa muku a wata munasaba, hatta littattafai da muke karanta, littattafan addini sun fi arha sama da littattafan boko. Sai ka ga littafin boko ɗan cakur an ce maka 10,000, sai ka ga babban littafi na musulunci sai a ce maka 3,000 ko 5,000. Kuma ba na ji akwai wani majalisi na history ko geography irin wannan kyauta. Ko akwai shi? Majalisi na sciences, kowa ya zo ya ji ilimi kyauta ya tafi, sai ka cike fam kuma sai ka biya kuɗi. Amma ilimin addini Allah sai ya sa ya zama shi fi komai sauƙi, saboda a yanke maka hanzari, kada ka ce Allah ai ba ni da kuɗi, kuɗin sayan tikitin zuwa wa'azi ne ba ni da shi, shi yasa ban je wa'azi ba. Sai Allah ya saka shi ya zamo kyauta. To Allah sai yake tambayar manzo alaihi salam, tambayar da Allah baya buƙatar amsa dan ya san ba ai haka ba. Yace am tas'aluhum, kuma ba a ce am sa'altahum ba, sai aka kawo shi da sigan fi'ili mudari'i. Ko duk kullun idan sun zo wa'azi sai sun biya. Am tas'aluhum ajran, ko ku kana tambayar su wani sakamako ne, wata lada? Fahum su min maghramin muthqalun, saboda wannan bashi, saboda wannan tara, abin yayi nauyi ba sa zuwa. Amsa shine a'a. Bal manzo alaihi salam, a madadin a ce ka bashi, shi zai baka. Daga cikin hikimar musulunci, Allah sai ya haramta wa manzo alaihi salam cin sadaka. Haka ne ko ba haka ba ne? Da a ce manzo alaihi salam yana cin sadaka, sai a ce to duk wa'azin da yake dan a tara masa sadaka. Allah sai ya haramta masa sadaka da ma albaitin sa gabaki ɗaya alaihi salatu wassalam. Bal shine ma yake taimaka ma masu neman taimako. Kun sha ji manzo alaihi salam wani lokaci yakan ware wa gidansa abincin shekara ta fuskan ganiman da Allah ya wadata shi kuma ya halatta masa. Amma kuma na Aisha take cewa mukan ga jirajiran watanni 3, ma'ana wata 2 a jere, ba mu ɗora tukunya ba, ba abin da muke ci sai al'aswadai ne, ruwa da dabino, saboda kyauta ta manzo alaihi salam. Duk wanda zai zo sai a bashi ya tafi, duk wanda zai zo sai a bashi ya tafi. Kun ga Allah sai halatta masa kyauta, saboda ita kyauta abu ne na daratawa. Sadaka saboda kashi ake karɓarta, amma ita kuma kyauta zaka iya ba gwamna, zaka iya ba sarki, zaka iya ba shugaban ƙasa kyauta, kuma ba zai ji cewa ka rena shi ba. Amma yanzu kaga wani His Excellency ko honorable, kace honorable ga sadaka, Sai ya sa a ɗauki mataki a kanka. Ma'ana kai ka ɗauke shi miskini, shi ne za ka ce masa ga sadaka? To saboda kashi ne Allah sai ya haramta wa manzo alaihi salatu wasalam baya cin sadaka, iyalan gidansa ba sa ci. Shi yasa a wata aya yake cewa qul ma as'alukum alaihi min ajr wa ma ana minal mutakallifin. Ka faɗa musu cewa ba na tambayar kula da dangane da wannan saƙon da nake isarwa. Mu duba suratul shu'ara tun daga kan kissar annabi Nuhu, annabi Hud, annabi Salih, annabi Lut, annabi Shu'aib. Wannan annabawan guda biyar haka Allah ya jero su. Dukkan su suna cewa wa ma as'alukum alaihim min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Kowannen su yana cewa ba na tambayar ku wata lada, ba na tambayar ku wani abu na sakamakon abin da zan yi muku. Kai ba ma abin da ya shafi annabawa ba, wallahi hatta wasu daga cikin magabata zaka ga suna wara'i, suna kaffa kaffan su karɓi wani abu na waɗanda suke koyarwa, suna ganin kaman wannan zai kawo ɗan raguwa a ladarsu. In ka karanta ƙissan alƙurra'u saba, al-Imam Shatibi da ya zo wajen Imam Hamza, ko kuma can farko ke cewa takhayyarahum nuqaduhum kull bari'in wa laysa ala quranihi mutaakkila. Yace takhayyarahum nuqaduhum, masu wato me zaka iya cewa tantancewa, su ne suka zaba suka darje na wayannan qurra'u sab'a, wa laysa ala quranihi mutaakkila. Duk wayannan da aka zana ba wanda ya ɗauki alqur'ani cewa hanya ce da yasa kawai ya zo ya dinga cin abinci ta hanyar sa, ba su yi wannan ba. Da ya zo magana akan Imam Hamza sai ya ce wa Hamzatu ma azkahu min mutawarri'in imaman saburan lil qur'ani murattila. Sai ce da Imam Hamza ma azkahu, wa ya kai tsarkinsa da tsantseninsa, mutum mai gudun duniya. Daga cikin abin da na karanta na kissarsa, akwai lokacin da ya yi tafiya, ya kusa zowa gari, ya gaje, ya tsaya ƙarƙashin wata bishiya yana shan inuwa. To sai wata gyatuma kakar wani ɗalibinsa sai ta gan shi alaman ajigace, sai ta saɗaɗa don ta je ta kawo masa ruwa wala Allah da abinci. Da ya fahimci haka shi kuma sai ya sulale, bai bari ta zo ta same shi ba. Yana ganin idan ya karɓi wannan hadiyyar tata, kamar wannan ya ɗan rage wani abu ma na ladan koyar da jikanta. To in ya zamo daga cikin magabata suna da wannan wara'in da tsantsenin, to ina kuma ga annabawan Allah. Al-Imam Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala da yana daga cikin sigaru tabi'in. Imam Zuhri malami ne kuma Allah ya hore masa abin hannunsa, ba wai almajirai su bashi sadaka ba, shi yake ɗaukan nauyin almajiransa. A baka karatu, a baka scholarship tun a wancan lokacin. To kaga wannan yana nuna mana tsantseni su, duk da cewa ita wannan gabar ba wai ta nuna haramun ne idan an ɗauke ka ka koyar da wani ilimi a baka wani abu ba. A nan malamai suka ce lokacinka ne da aka mamaye, sakamakon wannan lokacin naka ne, don ba za a so a zo a neme ka wannan lokacin a rasa ka ba. Kuma a wani hadisi ma manzo alaihi salatu wasalam ya ce yana daga cikin mafi tsarkin abin da mutum zai ci, abin da aka bashi saboda ya koyar da littafin Allah subhanahu wataala. Abinda nake cewa, annabawa ba sa buƙatar komai daga cikin mabiyansu, su ne ma suke baiwa mabiyan nasu. Ku duba irin Suhail bin Amr da aka dawo daga yaƙin Hunain, manzo alaihi salam ya bashi raƙumi 100, kafin ya gode aka ƙara masa 100, kafin ya gode aka ƙara masa 100. Saboda su al'ummar Larabawa izhari ne, ba ikilabi ba ikifa'i. Yace wallahi da ba wanda nake ki a duniya kamar shi, amma da ya bani ya bani ya bani, sai ba wanda nake so kuma kamar shi. Wannan sifa ce ta annabawa, ba sa rowa, bayarwa suke yi. To a nan Allah sai ya kare masu gudu, yake tambayar manzo alaihi salam, am tas'aluhum ajran, ko wani sakamako ne ka tambaye su, kake tambaye su ma yau da kullum, wanda sai sun baka sannan ya zamo sun zo sun ji wa'azinka sannan su samu shiriya.
Fahum su min maghramin muthqalun, saboda wannan abin da ka dora musu abin ya musu nauyi, shi yasa ba su zo wa'azinka ba, shi yasa suka mutu ba su imani ba. A nan ma amsa shine a'a, Allah subhanahu wataala ya shaidi manzo alaihi salam bai yi wannan ba. To sai abu na gaba, am indahumul ghaibu fahum yaktubun. To ko kuma ilimin gaibu a wajensu yake kuma suke rubutawa. Al-Imam Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa ya ce yaktubun a nan tana iya ɗaukar ma'anan tahkumun, ma'ana kuna da ilimin gaibu ne, kun san abin da yake ɓoye wanda sauran mutane ba su sani ba, shi yasa kuke aikata, kuke hukunta abin da kuke hukuntawa. Amma da yawa daga cikin malamai suka ce a'a, abin da ake nufi yanzu dai manzo alaihi salatu wasalam ya zo muku da abin da ba ku sani ba, to ku kuma kuna da irin wannan masaniyar ta ilimin gaibu wadda ta hanyar gaibin kuka tsinkayo cewa kaza ya kamata a yi, kaza bai kamata a yi ba, kaza ya kamata a karɓa, kaza kuma bai kamata ya zama ainihin an karɓe shi ba. Ko ku wannan matsayin ne kuke da shi? Amsa shine a'a. Saboda me? Saboda manzo alaihi salatu wassalam shi kansa bai san gaibun da Allah bai sanar da shi ba. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'athun. Allah subhanahu wataala yake cewa ka faɗa masa cewa ba wanda ya san gaibin sammai da ƙasai sai Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Allah subhanahu wataala yake faɗa wa manzo alayhi salatu wassalam cewa ni ɗin nan ban mallaka muku amfani ko cutarwa ba, ban mallaki wannan ba, sannan kuma ban mallaki gaibu ba, ban san shi ba. Waƙa'i da yawa sun nuna manzo alayhi salam baya sanin gaibin da Allah subhanahu wataala bai faɗa masa ba. Misalai suna nan da yawa. Ku duba lokacin da aka je yaƙin Banil Mustalik, wanda abun wuyan Nana Aisha ya bata, raƙumin da take kai da aka gurfanar shine ya kwanta akan abun wuyan. Manzo Allah ya baza sahabbai ya ce aje a nemo wannan abin wuyan. Aka yi tafafutuka, aka je aka dawo, aka je aka dawo, ba a gano shi ba. Inda manzon Allah ya san gaibin da Allah bai sanar da shi ba, sai ce ku tashi raƙumin nan, yana ƙarƙashin sa. Ko kuma manzon Allah zai wahalar da sahabbai su je su yi tafafutuka abin da ya san haka ne bai faɗa musu ba. Manzo alaihi salatu wasalam bai san gaibin da Allah bai sanar da shi ba. Shi yasa a wani hadisi yake ta kuna kawo ƙararraki a wajena, ta yiwu ɗayan ku ya fi iya magana, ya ƙware wa magana, mai kaifin harshe ne, kuma ya zama na ɗauki haƙƙin da ba nashi ba na bashi. To duk wanda na bashi haƙƙin da ba nasa ba, wuta ce na bashi, ko ya karɓa ko ya ƙi karɓa. To in ya zamo manzo alaihi salatu wassalam bai san gaibin da Allah bai sanar da shi ba, to ina ga wani gama gari dan ku ci ku ba mu, shi kuma zai iya sanin gaibu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. To shine Allah subhanahu wataala yake tambayar su, kuma su ma sun san cewa ba san wannan gaibin ba. Na faɗa muku kisa mai ban sha'awa, muƙabalar da ake cewa ita ce muƙabala mafi gajarta ta Malam Albani da wani mai da'awan shi Allah ne. Aka zo za a soma muƙabala. Malam Albani ce to ina da sharuɗa na wannan tattaunawar. Sai ya ce wa'anne ne? Sai ce to ashe kenan an gama. Kana Allah baka san abin da ni na ɓoye ba? Ai ya kamata ina da sharuɗa ka ce to ai na san su. To amma tunda har baka san su ba, shi ba Allah ba ne kai. Allah subhanahu wataala ya datar da mu.
To Allah subhanahu wataala a nan ya kore ainihin sanin gaibu dangane da ainihin annabawansa, ballantana kuma sauran gama garin mutane. Allah subhanahu wataala sai ya ce am yuriduna kaida. To koko gadar zare suke nufin shiryawa, koko wani makirci suke nufin shiryawa. Wasu malamai suka ce wannan ayar tana ishara zuwa ga faɗin Allah subhanahu wata'ala cewa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ka tuna lokacin da kafirai a Darun Nadwa ya zamo suna shirya makarkashiya, suna ganin da'awar manzo alayhi salam ta zama musu ƙarfin kafa, manzon Allah ya hana su sakat, ya hana su ainihin hutu. To yanzu me ya kamata? Ko dai a mashi ɗauri na rai da rai ya mutu a nan, ko kuma a'a a kashe shi, ko kuma a fitar da shi. Wasu da suka ce a kulle shi, wasu suka ce a'a, in kun kulle shi ƴan uwan shi za su fitar da shi. Aka ce to a fitar da shi, ce a'a, idan ya fita zai je can ya tara wasu mutanen ya zama muku matsala. Aka ce to a kashe shi. To ya za a yi kisan? Aka ce to yanzu a sami matasa majiya ƙarfi, aƙalla na ƙabilu 10, kowane matashi a bashi kan sakali, su yi wa manzo alaihi salam dukan mutum ɗaya, ta yadda Banu Hashim ba za su iya ja da dukkan wannan ƙabilun ba, sai dai su nemi a ba su ainihin diya, a ba su, shikenan an wuce wurin a huta. To wannan shine abin da suka shirya. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna mummunan tanadin su, shi kuma Allah yana shirya musu abin da ya shirya. To shine Allah ke ta am yuriduna kaida. To ko ku a'a yanzu wani makirci, tunda duk wancan hanyoyin sun ga ba sa bullewa, to ko ku wani makirci suke shiryawa. Allah sai ce fallazina kafaru humul makidun. Kun ga a nan da Allah ce am yuriduna kaida, da sai ce fahumul makidun, sai ce fallazina kafaru. Nan an yi izharu ma haqquhu al-ikhfa, an bayyana abin da haƙƙinsa a ɓoye shi, ko kuma al-idmar ya zama an ɓoye shi, sai ba a ce fahim ba. Malamai suka ce wa la'alla saboda fa'idodi guda biyu zuwa uku. Ko dai da Allah ya ce am yuriduna kaida fallazina kafaru humul makidun, kenan kafirai zalla su ne wanda suke shirya mugunyar dabara ga annabin Allah. A nan mu ce ko kuma wanda ya ɗauko gado irin nasa. To sannan banda su wannan masu wannan kitififin, duk wani wanda ya sifantu da irin sifar su, to shi ma ya zamo irin su, ko a garin yake ko ba a garin yake ba. An gane ko? To sannan kuma wannan ya nuna cewa kafircin su shine kai su ga wannan ainihin mugunyar dabara. An nuna min lokaci, dole na tsaya a nan insha Allah ta'ala. Kamar yadda kuka gani, muna da manyan-manyan baƙi wanda suka kawo mana ziyara ta girmamawa insha Allah ta'ala. Ina gani zan gabatar da mai girma babban kwamandan Hisba na jihar Jigawa. Gashi nan kuna gani, Dr. Faiz Bashir Harun. Dama na yi muku bayanin sa wajen sati 3 da ya wuce ko? To shine jagoran waɗannan bayin Allah, kuma insha Allah ta'ala zai gabatar da su duka abin da ya kamata ya faɗa, zai faɗa insha Allah ta'ala. Abin da muka yi daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Abin da muka kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren, ya ganar da mu daidai din. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. أهلا بكم وسهلا، وصل مبارك، حياكم الله وبارك فيكم، وصل مبارك، الله يحفظكم، حياكم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبي الهدى والرحمة، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Bayan haka, wannan ɗalibai da mahalarta wannan guri da muke gaban babban malaminmu, Sheikh Malam Nasir Yahaya, jagoran wannan majalisi mai albarka, ina muku sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alal haƙiƙa, tunda na zo wannan guri na manta ma cewa da baƙi muka zo, saboda irin daɗin karatu da daɗin kalamai da suke fitowa daga bakin wannan babban malami wanda yake magana daga zuci. Dama Larabawa suna cewa ma kharaja min alqalbi fa huwa yasilu ila alqalb. Duk magana da ta fito daga zuci, da gaske kake abin da kake faɗa ka yadda da shi, to ba a kunnen mai sauraro zai tsaya ba. A ina zai tsaya? A zuci. Amma kuma suka ce wa ma kharaja min al-lisan, duk maganar da daga harshe kawai take faɗa, kai ma baka gamsu da abin da kake faɗa ba, suka ce fala ya tajawazu al-adhan, wannan magana ba ta wuce kunne, da ka ji ta kawai za ta wuce. Wannan shine bambancin mutumin da yake faɗan magana ta gaske. Yasa Ubangiji ya ce wa qulil haqqu min rabbikum, ku riƙa faɗan magana ta gaske daga Ubangiji. Alal haƙiƙa wannan majalisi ya fito da wannan sura ƙarara, saboda yadda ake maganan nan ba wani mutum ɗaya da yake motsi ko ta hayaniya, kowa ya nutsu. Kamar yadda Larabawa suke cewa ka annama ala ru'usikum at-tayr, tamkar dai tsuntsaye aka ɗora mana a kawunan mu, aka ce kowa ya nutsu, kada kai motsi, dan da kai motsi tsuntsun da ke kanka zai tashi. To irin wannan zama aka yi a wannan masallaci, kuma wannan zama da wannan nutsuwa yana ƙara fito mana da ma'anar hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake ce mana majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allahu fi man 'inda. Hadisi ne na ma'aiki da duk kun haddace shi, amma sau da yawa ba mu cika ta'ammulinsa ba. Manzo yake cewa majtama'a qaumun, ba wasu mutane da za su taru a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, shine masallatai ko, kamar yadda manzo Allah ke cewa al-masajid buyutullah wa ana al-masajida lillahi. Da manzo Allah ya ce mana ba wasu mutane da za su taru a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakokin Allah, masallatai kenan. Taruwa nan da suke, mai suke yi? Ba bacci suke ba, ba hira ba. Manzo Allah ya ce yatluna kitaballah, sun zauna ne kawai don su yi tilawar Alqur'ani. Wataƙila halka ce wani alaran ma ya buɗe, ko da bai iya larabci ya san tafsirin Alqur'ani ba, amma yana karantawa, ɗalibai suna maimaitawa. Wannan shine yatluna kitaballah. Ko kuma kila dukkaninsu makaranta ne, kowa ya riƙe alqur'aninsa ya nutsu yana karantawa. Wannan duk yana cin yatluna kitaballah. Ko kuma irin wannan surar da muka zo muka tarar, wa yatadarasunahu bainahum, ba tilawa suke ba, ba hadda suke ba, a'a, sun saurari ɗaya daga cikin su ne wanda yake da ilimin ma'anonin Alƙur'ani, ya je ya buɗe littafan malamai manya, ya karanto tafsirai da maganganun magabata, su kuma sun yarda da cewa malami ne, suka zo gabansa suka zauna, alaran ma ya jawo aya, shi kuma ya fassara ta, ya warware duk matsalolin da ke cikinta na fahimta, ya yi tahalilat na ilimi, su kuma suna saurara. Shi ne wai tadarasunahu bainahum, suna yin mudarasa tsakaninsu na ma'anonin Alƙur'ani. To idan mutane suka yi wannan abu guda biyu, wani sakamako za su samu? Manzo Allah ya ce illa nazalat alaihim sakina. Sakamako na farko da ke nuna wannan aikin da suka yi Allah ya yarda da shi, Shine Ubangiji ya ce illa nazalat alaihim sakina, face nutsuwa ta sauka a wannan majalisi ɗin. Saboda me? Saboda nutsuwa daga Allah take. Ita ma nutsuwa baiwa ce daga cikin bayan Allah, ba ta sauka sai inda Allah ya yarda. To sai manzo Allah ya rantsuwa ce illa nazalat alaihim sakina. In dai aka yi wannan abu guda biyu, to lalle nutsuwa za ta sauka daga Allah. Yanzu majalisin nan da taron siyasa ake, ya kuke gani? Ture-ture, bangaje-bangaje, zage-zage, ashare-ashare. Ba yanda za a ka tara wannan adadin matasan, dan na ga duk masallacin ƴan uwana ne matasa, kaɗan ne masu farin gemu, wanda yana cikin abin da ake yabawa matasan Najeriya. Na rayu a Sudan, wani Balarabe da ya taɓa kawo ziyara Najeriya, aka yi sallah da masallaci cike irin wannan, shi kaɗai ya kula da abin da ni ban ma kula da shi ba. Da muka idar da sallah muka fita, sai ya ce min, "Ka lura da wani abu ko?" Sai na ce a'a. Sai ya ce tun da aka fara sallan nan gashi masallacin a cike yake, amma ban ji ko mutum da ya yi tari ba. Sai na ce gaskiya ne. Ya ce ka san dalili? Ya ce a'a. Ya ce saboda duk matasa ne. Ya ce ka lura mu kuma a Sudan za ka tara duk masu yin sallah na tsofaffi ne, shi yasa ana sallah sai tari. Ba wai muna suka tsofaffi ba ne, wannan muna nuna cewa matasa ba sa zuwa masallaci. Galibi matasan ƙasashen Larabawa ko da yawa daga cikin ƙasashen Musulunci, sai mutum ya tsufa ya yi ritaya, yanzu ya zama cewa ba hada-hada duniya, daman neman kuɗi ta ƙare masa, ƙarfinsa ya ƙare, ƙashinsa ya yi taushi, gashinsa ya yi fari, to sai a koma ga Allah. Amma matasan Najeriya alhamdulillah, duk da na san can ɓangaren ma fa suna nan, in ka je filin ƙwallo ma akwai su, in ka je gurin kallon fina-finai akwai su, duk inda ake baɗala ka je akwai su. To amma kuma duk da haka akwai jajirtattun matasa da Allah ya zaɓa masu albarka, wanda duk inda manyan malamai irin waɗannan suke gabatar da karatu za ka tarar da su a gurin, kuma ka tarar da nutsuwa a tare da su. To wannan abun farin ciki ne. To wannan dukkanin alƙawari ne na Allah a wannan hadisi da ce illa nazalat alaihim sakina, face nutsuwa ta sauka tare da su. Sannan manzo Allah ya ƙara cewa ghashiyatuhum rahma, sannan rahama za ta lallabe su. Me rahama? Shine imani a zuci, ka ji duk abin da ake faɗa kana gamsuwa da shi kuma kana aiki da shi. Rahama ce daga Allah. Dan idan baka yarda da wani abun ba, ka tafi kai hauma hauma, ka je filin ƙwallo da guraren siyasa, ka je gurin kallon fina-finai, ba za ka samu irin wannan rahamar ba. Da haka a ƙarshe za ka samu azaba daga irin zunubin da ka tara wa kanka a waɗancan gurare. Amma a nan fa ghashiyatuhum rahma, rahama ce za ta sauka zukatanmu su buɗe, su saurari magana Allah, su saurari magana manzon Allah daga bakin manyan malamai. Sannan ta goma shi na ƙarshe, manzon Allah ya ce wa zakarahumullahu fi man inda. Allah zai ambace su a gurin taron da ke tare da shi. Ko kun taru kuna sauraron ƙala Allah, shi kuma Allah yana da taro da ya fi naku, shine taron mala'iku. To zai faɗa ya ce su wane da wane da wane da wane ga su can a majalisi iri na kaza iri na kaza suna sauraron karatu daga malamin su. To ya Allah ka ambaci, ya Allah ka sa mana daga cikin waɗanda za a ambaci sunayenmu a gaban mala'iku a fadar Allah. A wannan daɗin karatun malam ne sa na tsawaita wannan bayani, amma abin da ya kamata in shine gabatar muku da manyan baƙi da muke tare da su. Waɗannan manyan bayan Allah da kuke gani Larabawa ne daga ƙasar Saudi Arabia, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkaninsu a Madina suke, kuma a dukkaninsu makaranta Alƙur'ani ne. Za mu iya cewa ɗalibai ne ko ƙanne ga shi babban malamin mu Sheikh Malam Nasir Yahaya, saboda sun haɗa malami tare. Daga cikin malaman da na tabbata sun karantar da Malam Nasir Yahaya a garin Madina akwai babban malamin da ke limamin harami wanda ake kira Sheikh Ali Al-Huzaifi. Na san da yawa daga cikin ku sun san shi. To waɗannan matasa da kuke gani dukkanin su ɗaliban shi ne. Ga kuma ɗan uwana da muke tare da shi Dr. Hussaini Baban, shi ma yana daga cikin ɗaliban wannan malami Malam Sheikh Ali Al-Huzaifi, limamin harami. To ɗalibansa ne suka ƙirƙiri musabaka ta Alƙur'ani wadda take sabuwar nau'i daga cikin nau'o'in musabaka, ita ce musabakar ƙira'at. Suka yi foundation, suka sa wannan foundation suna Ja'izatu Sheikh Ali Al-Huzaifi lil Qira'at Al-Mutawatira. Wato kamar award da foundation ɗin Sheikh Ali Al-Huzaifi yake tanada.
ga ɗalibai masana alƙira'at almutawatira. Ba dan kuma suke wannan ba, saboda suna son su ƙara yaɗa ilimin ƙira'at. Ƙira'o'in Alƙur'ani, daga cikin fa'idarsu da wanda na san kun sha ji daga bakin malam, shine fito da ma'ana. Ba maki akwai ma'anar da ka sani ga aya kaza, amma kuma da zaka karanta ta da wata riwayar ko da wata ƙira'ar, to sai kuma ka ga ƙarin wata ma'ana wacce baka santa ba a wacce ƙira'ar, ta ƙara maka bayani. To ƙira'o'i suna da matuƙar muhimmanci da amfani wajen tafsirin Alƙur'ani. To amma kuma suna neman tsata, sai ka zo gari ka tarar da mahaddata Alƙur'ani sun fi miliyan, amma kila su bai fi 200, 300 ne suka san wasu ƙira'o'in da ba ƙira'ar da ta shahara a wannan garin ba. Kamar mu a Najeriya, da ƙira'ar Warshi kawai aka sani, daga baya aka zo aka san ƙira'ar Hafsu. Yanzu da kayi wata ƙira'a wadda ba guda biyun nan ba, sai a ji kamar ma ka ɓata Alƙur'ani. To wannan yasa suka ƙirƙiro wannan ja'iza domin su ƙara yaɗa wannan ilimi na ƙira'atul Qur'an, al-qira'atul mutawatira. To wannan shine abin da suka zo a Najeriya. Wannan musabaka shekara 3 kenan da fara yin ta a Najeriya. Ba Najeriya kaɗai ake yin ta ba, ana yin ta a ƙasashe daban-daban, amma da fara yin ta a Najeriya shekara 3 kenan. An yi shekara 2 a garin Adamawa, wato birnin Yola. Wannan kuma shekara ta uku shine ake a garin Jigawa, wanda mu ma tunda muna da alaka da shi Malam Huzaifi din da kuma ɗalibansa, muka nemi su mana wannan karamcin su kawo wannan musabaka garin Jigawa. Kuma alhamdulillah, mai girma gwamna ya karɓe su, ya kuma ba da duk abin da ya kamata na gurin zama da duk abin da ake buƙata na gudanar da musabaka, ake gudanar da ita a yanzu haka. Wanda insha Allah za a yi bikin rufe ta a ranar Asabar mai zuwa ɗin nan a babban ɗakin taro na Sir Ahmadu Bello. Saboda haka ina ba ku goron gayyata ga baki ɗayan ku, dukkanin kuma na gayyata ku zuwa bikin rufe wani musabaka a ranar Asabar ɗin mai zuwa. Da izinin Allah za a fara gabatar da taro tun daga ƙarfe 10 har zuwa ƙarfe 1 na rana. Muna fata a zo da wuri don ya zama ci an samu gurin zama kafin manyan baƙi su cika wannan falo. Malaman da muke tare da su, daga farko kusa da malam akwai Sheikh Ammar Ramadan, da mai bi masa akwai Sheikh Salman Al-Bukhari, mai bi masa akwai Sheikh Anas Albanna, sannan daga can ƙarshe akwai Sheikh Yusuf Al-Qur'ani, wanda shine shugabansu. Amma Al-Qur'ani yana yawan gyara mana, yana cewa ba fa da Hamza ba, karka ce Al-Qur'ani, ba ɗalibin su Masussuka ba ne, ‘yan Ƙur'aniyun su wannan da ainu ne. Al-Qur'an sunan ƙabila ne su a gurinsu. To waɗannan su ne manyan baƙin da muke tare da su, sai mu da muka rako su, a Sheikh Dr. Yusuf Baban, wanda shine Deputy Commander General na Hizba, kamar yadda malam ya gabatar da mu. Da haka mun kawo muku waɗannan manyan baƙi domin su zo wannan majalisi mai albarka, su ga irin jajircewar da matasa ‘'yan uwansu suke wajen sauraron karatu, kuma su sa albarka, su yi mana addu'a, kuma su gaya mana ‘yan kalmomi na nasiha wanda za mu riƙa tunawa da su cewa sun ka ziyara wannan masallaci. Kuma mun san falalar dai Balarabe, aƙalla ko baka san komai akan falalar Balarabe ba, ka san dai ɗan ƙabilar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Haka da wannan kalmomi zan kira Sheikh Ammar Ramadan ya zo ya ɗan gabatar da kalma, sai mu fassara cikin harshen Hausa insha Allah ta'ala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله جميعا أيها الإخوة. الحمد لله الذي أنشأ خلقه وبرى وقسم أحوال عباده غنى وفقرا، وأنزل الماء وشق أسباب الثرى. أحمده سبحانه، فهو الذي أجرى على الطائعين أجرا وأسبل على العاصين سترا. هو سبحانه يعلم ما فوق السماء وما تحت الثرى، ولا يغيب عن علمه دبيب النمل في الليل إذا سرى. سبحت له السماوات وأفلاكها، وسبحت له البحار وحيتانها، وسبحت له الأرض وسكانها، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. أما بعد، هنيئا لكم مجلس هذا الذكر الكريم، وهنيئا لكم هذه السكينة وحضور الملائكة وذكركم لله عز وجل. فقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الله يذكركم في من عنده. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به له طريقا إلى الجنة. فهنيئا لكم هذا المجلس الذكر المبارك التي أسأل الله عز وجل أن يكتب كل خطوة خطوتموها إلى هذا المسجد أن يرفع بكل خطوة درجة، وأن يحط بكل خطوة عنكم خطيئة. وهذا الطريق الذي سلكتموه هو طريق الأنبياء والصالحون من عباد الله تعالى، وأن الأنبياء هم ورثة الأنبياء، العلماء هم ورثة الأنبياء، فالأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم. فهنيئا لكم ولنا ما ورثناه من علمائنا. فيا طالب العلم، لا تظن أن جلوسك في هذا المسجد وإعطاء العلم هذا الوقت من وقتك ضياعا للوقت، بل تؤجر في جلوسك وفي ذكرك وفي استماعك إلى ما يقوله علماؤنا رضي الله عنهم وغفر لنا ولهم. كذلك مجالس العلم كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنها تحفها الملائكة، فما بالكم بمجلس تحفنا فيه الملائكة؟ فكما أخبر العلماء أن مجالس العلم ومجالس الذكر لا يحدث فيها اللغط ولا يحدث فيها الخطأ، وإنما يكتسب فيها الحسنات ويتناقل فيها الخير. فإن الله عز وجل وملائكته ليصلون على معلم الناس الخير. فلا تنسوا أيها الكرام أن العلم بكثرة المعلوم، وإنما بالإخلاص لله عز وجل في طلبه. فلا بد عندما يأتي الإنسان وينوي أن يأتي إلى مجلس العلم أن تكون نيته خالصة لله عز وجل حتى ينتفع، ثم بعد ذلك ينفع الله به عز وجل. فاحرصوا على طلب العلم بإخلاص وأدب وصبر، وتعاهدوا العلم بكثرة المراجعة والمذاكرة، واصبروا على هذا الطريق فإنه طريق طويل، وفيه من البلاء وفيه من الصبر والتحمل، ولكن على قدر المشقة يكون الأجر كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. فلنصبر على هذا الطريق حتى نلقى ربنا عز وجل ونلقى رسله وأنبياءه وصحابته الكرام. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم من أهل العلم العاملين به، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا وإياكم علما وعملا، إنه ولي ذلك والقادر عليه.
وصل اللهم وسلم وزد وبارك وأنعم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. بارك الله فيكم.
Ko da yake dai kamar an ɗan fahimta, amma dai kaɗan wani abu daga ciki.
Yadda malam shi na ga gaskiya kowa ya fahimci abin da ya faɗa ko? Ko kuma ce kowa ya ci abin da ya faɗa. Yau. Na tabbata kowa ya ci abin da ya faɗa. Har wasu ma zan iya haka. Sai dai kila wani a ce wani bai gane ba. To amma dai alhamdulillah, gaskiya saboda yawan halartar majalisin karatu da ake yi da kuma cewa shi Larabci da Qur'ani suna kamanceceniya sosai, tunda Qur'ani balaraban littafi ne. To zai sa duk wanda yake yawan karanta Alqur'ani kuma yake halartar majalisai na karatu, to za mu ga cewa duk sanda ake magana da Larabci yana fahimtar mafi yawan abin da ake faɗa. To wannan ni'ima ce, muna godewa Allah kanta. To alhamdulillah, shi malamin da ya gabatar da kalma, kamar yadda na faɗa, sunansa Ammar Ramadan, kuma ɗalibin Sheikh Ali Huzaifi ne, yana daga cikin waɗanda suka assasa ita wannan mu'assasa ta Sheikh Ali Huzaifi, kuma suke ƙoƙarin zagayawa ƙasashe-ƙasashe domin karantar da ɗaliban ilimi ilimin qira'at. Mutumin malami ne a Qur'ani da kuma ilimin wannan qira'at ɗin. To yayi ba fara kalmarsa da godiya ga Allah da kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuka ji da usulubi mai kyau. Sannan yayi muku wato taya ku murna da farin cikin kasancewar ku daga cikin zaɓaɓɓu daga Allah, har kuka samu damar zuwa wannan majalisi na ilimi, kuka zauna kuke sauraron karatu a bakin manyan malamai. Sannan ya ja mana hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ke cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Ya mana bishara da cewa wannan abu da muke yi mun kama hanyar aljanna ne tiryan tiryan. Yake saboda manzon Allah yana cewa man salaka tariqan, duk wanda ya shiga wata hanya, yaltamisu fihi ilman, da yake neman ilimi ta wannan hanya din. Wannan hadisi akwai mu'jiza a cikin sa. Wato mu'jizar da ke ciki shine an nuna mana hanyoyin neman ilimi suna da yawa. Wani masallaci zai zo ya zauna gaban malam ko wani kuma makaranta zai je ya registration ya shiga aji, shi ma hanya ce ko? Wani kuma bai samu zuwa aji ba, bai samu zuwa makaranta ba, amma ya koyi yaren da ake koyar da wani ilimin, kila Larabci ne, kila Turanci ne, zai ɗauki littafin da kansa ya karanta, shi ma hanya ce ko? Wani kuma kaset ma zai ɗauka ya saurara, malam ya karantar baya nan, yan media sun yi recording sun sa a kaset, musamman a wannan zamanin da muke da social media, sun sake shi a social media, wani ya bi ta wani hanyar ya koya. To manzo Allah sai haɗe gabaki ɗaya ya ce mana man salaka tariqa, duk wata hanya da ka bi ta neman ilimin, to zaka samu wannan. Sai dai wanda ya zo gaban malam ya zauna kuma yana da wancan ladan da muka faɗa na wancan hadisin na nutsuwa ko? To sai ya ce mana manzo Allah yana cewa duk wanda ya bi wata hanya daga cikin hanyoyin da ake neman ilimi, to Allah zai sahale masa, ya sauƙaƙe masa hanyar shiga aljanna ta wannan ilimin. Kun ga ashe neman ilimi hanya ce da take sahale mana shiga aljanna. To sannan ya muku addu'a baki ɗaya da cewa yana muku addu'a Allah ya tabbatar da ku akan wannan hanya, Allah ya sa kuna daga cikin masu jajircewa da haƙuri wajen neman ilimi. Sannan ya ƙara da cewa ita wannan hanya ta neman ilimi da kuma ilmantarwa da su ma da suke ta yi mana, ya ce wannan ita ce hanyar rayuwar annabawa. Annabawan Allah dukkaninsu malamai ne, kuma dukkaninsu abin da suka yi ta yi kenan har suka koma ga Allah, kullum cikin ilmantarwa da karantarwa suke. To kenan duk wanda ya bi hanyar ilmantarwa da karantarwa ya biyo ne hanyar annabawa. Shi yasa manzo Allah yake ce al ulama'u warathatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. To sannan sai ya ce mana ya kai ɗalibin ilimi da ke zaune a wannan guri na karatu, ka sani ibada kake yi. Wanda ya zauna a gurin sauraron karatu ibada yake, daidai yake da wanda ya tashi yake sallah. Yasa Imam Malik ma akwai ɗalibansa dan yana cikin karatu suka ji an kira sallah, shi zai saurara a gama kiran sallah. Aka gama kiran sallah sai ya ci gaba da karatu, yana amfana da ɗan lokacin da ya rage tsakanin kiran sallah da iƙama. To sai aka samu wasu 'yan caji, 'yan zafi, so da an kira sallah sai su tashi, sai su ta gefen masallaci, sai su ta sallah, suna ta nafila. Sai an tada sallah sannan sai su ci gaba da sallah mai sallah farilla. Sai yake ce musu mallazi qumtum lahu bi khairin mimma qumtum minhu.
Yace abinda kuka tashi kuje kuna yi na sallar nafila bai fi alheri abinda akan abinda kuka tashi daga shi. Yana nuna musu muhimmancin ka zauna ka ji ilimin da ake yi, cewa ka tashi ka koma gefe kana sallar nafila ka bar wannan karatun da ake yi, to bai fi muhimmanci akan shi karatun ba, ma'ana karatun ya fi muhimmanci. An ba a karatu sai kai ta nafila, amma idan ana karatu to ka zauna ka saurari karatun yafi, saboda shi ma ibada ce kuma da karuwa. To sai ya ce mana mu sani wannan zaman da muke ibada muke yi. So kar ka ji an kira sallah baka yi nafila ba ka ɗauka kai asara. A shi ma zaman da kake kana jiran sallah kuma kana sauraron karatu ibada kake. To sannan da ya ce mana neman ilimi dole sai da haƙuri, sai kuma an kyautata niyya, sai an dage, an yi ta muraja'a, an yi ta bibiya, sannan ake samun ilimi. To duk dai bayanansa akan wannan yayi, duba da lokaci ya ja da yawa zan takaita anan, da fatan Allah ta'ala ya karɓa mana ya kuma tara mu baki da cikin ladan. Assalamu alaikum warahmatullahi.